Ku danna mana subscribe kamar haka, ku danna ƙararrawa, ku danna alamar like. Muna buƙatar ku suburbuɗa mana like daga wannan tashar ta mai Muryar Arewa TV. Mujidat kenan, mata ga Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ta Najeriya. Yayin da ake ta cece kuce dangane da yanayin ingancin musuluncinta, sai dai ta ba mutane mamaki ƙarara yanayin da ya jawo cece kuce a shafukan sada zumunta. Kamar yadda wasu ke tunanin cewar babu wata wadda ta dace ko kuma take aikata abin da ya shafi yanayi na addinin Islama a cikin matansa wadda suka kasance a tattare da shi a matsayin mata. Sai dai Mujidat ta ba mutane mamaki matuƙa. Musulma ce kuma mai ƙoƙari tare da wato bin dokoki da kuma bin diddigin abin da ya shafi yanayin addinin Islama tare da koyi da kuma wato hidimtawa addini na Islama. Ba iya yankin Yarbawa ba, wannan mata ta zage dantse sosai wurin wato bunƙasa tare da bawa himma da kuma hidimtawa addinin Islama hatta wasu daga sassan jihohin yankin Arewa. Tana taimakawa gajiyayyu da kuma marasa ƙarfi da kuma ɓangaren abin da ya shafi Islamiyu da kuma gina masallaci a wani ɓangaren haɗa masallata. A ɓangaren yanayin ibada kuwa tana iya bakin ƙoƙarinta domin kuwa tana karanta Kur'ani mai girma. Sannan kuma wato yanayin abubuwa da suka shafi abin da wato zai baka mamaki akan dukkanin abin da ya shafi wato addinin Islama, hatta tafsiri tana zuwa domin ta halarci wato tafsirin Alkur'ani mai girma. Hatta daga cikin wannan watan da ake ciki na watan Ramadan, wannan shi ya biyo bayan abin da aka tabbatar dangane da yanayin ƙoƙarinta akan addinin Islama. Majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa yanzu haka wannan baiwar Allah, matar wato Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya, da akwai tabbaci na ƙoƙarin cewar umra za ma ta tafi kwanan nan. Kuma can ma ba wani abun zai kai ta ba face ibada da kuma ƙoƙari tare da hidimtawa kanta da kuma bin diddigi da tare da kuma yin ƙoƙari akan abin da ya shafi addinin Islama domin wato ta dace ta kuma dafe. Kamar yadda dukkanin musulmi na ƙwarai iya babban burinsa kenan da kuma fatarsa. Lamarin da ya jawo cece kuce dangane da yanayin yadda ake kallonta a matsayi da ko kuma yadda ake kallon shi Tinubun a matsayinsa na wasu suna cewa musulmi ne dai gashi ga yanayinsa. To ku ci gaba da bibiyan mu daga nan Muryar Arewa TV, za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan insha.